بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci da muka haɗu a wannan masallaci domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna neman muwafaƙa daga Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi mana muwafaƙa mu faɗi daidai gwargwadon fahimta, ya tsare mu daga bin son zuciya, kuma ya ba mu ikhlasi. Kamar yadda muka roƙa Allah ya albarkaci haɗuwanmu a cikin ɗakin shi domin saurare da karanta littafin shi. Insha Allah za mu ci gaba a cikin wannan sura, Suratu Gafir. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
To mun jiya mala'iku abinda suka tai mana na addu'a, waɗanda suke masu ɗauke da al'arshin Allah, waɗanda Allah ya ce mala'ikun da ka ɗauke da al'arshi sun ci gaba daban da tasbihi da gode ma Allah, suna neman mana gafara, suna neman tuba gare mu, suna neman Allah ya tsare mu daga azabar wutar jahim, suna neman Allah ya shigar da mu aljannan nan ta zama wadda Allah ya mana alƙawalinta da mu da waɗanda sun ka kyautata daga iyayenmu da matanmu da zuriyanmu. Sai suka ci gaba da cewa waƙe musayyi'at, Allah ka tsare musulmi daga miyagun abubuwa. Abinda sun kai mana addu'a kenan, ka tsare su daga as-sayyi'at, li'annaha asbabul jahim. Domin sayyi'at, miyagun ayyuka, su ne dalilin shiga wutar jahim. Au jaza'u sayyi'at, ko kuma ka tsare su daga sakamakon mugun aiki. Fa huwa ta'mimun ba'da takhsisin, kenan an yi ta'amimi bayan da an hususi, an keɓe, sai kuma an ka dawo an ka game, li'anna azabal jahim ay min zalikal jaza. Wa alal awwali su'alul lisababi ba'da su'alil musabbib. In an ɗauki fassara ta farko, tambayar dalili bayan tambaya abin da ya dalilantar da dalili. Mi ka sa a shiga cikin jahim? A fi'ilu sayyi'at, mugun aiki. Amma shi abin da ka sa a shiga aljanna, imani da aiki na ƙwarai. Shi yasa ko ina sai Allah ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, jannatul firdausi nuzula. Innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Gashi nan innal ladzina amanu wa amilus salihati cikin Alqur'ani mai yawa, cikin Alqur'ani mai girma da yawa. Duk inda Allah ya ce amanu sai ce wa amilus salihati. Sai ce wa man taqi sayyi'ati, wanda duk ka tsare miyagun abubuwa, yawma izin, wannan yini, ko dai nan duniya ko lahira. Dan ga fassara farko nan duniya, Allah ya tsare mutum daga fadawa cikin sayyi'at, to fa qad rahimtahu, Allah ka yi mashi rahama. In kuma can lahira, ranar alkiyama, wanda duk ka kare daga sakamakon sayyi'at, kun san ya ce fasarar ko sakamako ko kuma, to wanda duk ka kare daga sakamakon sayyi'at, to fa qad rahimta wa zalika huwa al-fawzul azim. Wannan shine rabo babba.
Tsare mutum daga miyagun ayyuka da kuma samun rahama, to shine rabo babba. Allah ka ba mu rabo babba. Rabon nan babba shine Allah ka cewa limisli haza fali amalil amiluna, masu aiki su yi aiki don irin wannan rabo. Na'am.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم، لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Na'am. Ya ci gaba da cewa innal ladzina kafaru, yawwa, to an gama wannan magana ta mala'iku, an fahimta. Sai Allah kuma ya ba mu labari lalle kafirai yunadawna, ana kiransu, mala'iku na kiransu masu tsaron wuta ranar alkiyama sadda sun ka shiga cikin wuta suka zargi kawunansu, domin bayan an shiga wuta sai a dawo ana zargin juna. Kai ka koya mani ɓanna, kai kai man dalilin in shiga sata, kai kasa in shiga zina, ke ki ɓata ne, ke ki man dalilin shiga hanyar maɗugo, kai ka koya mani luwaɗi, kai na koya mani cin rashawa, kai na aza ni bisa ga mugunya hanya. A yi ta zargin juna. Ɗa ya zo ya ce ma uba, ni kai ka ci amana ta, ka ƙi sa ni makaranta, ka gwada mani bin ka, baka gwada mani bin Allah ba. Shi ma uba ya zargi ɗa ya ce, to da ni kai don mi baka bar ni baka bi Allah? Ai an ce biyayya bisa ga ma'arufi take tsakanin shugabanni da talakawa, duk a yi ta la'antar juna da zargin juna, aboki da aboki. Shi yasa Allah ce ya ce aboki da aboki ranar alkiyama maƙiya ne sai masu tsoron Allah, abokin da kun kai kan tsoron Allah. To duk in an gama zargin juna sai a dunkula zargin nan a tura ma shaiɗan. Wannan ya ce wannan ya batar da ni, kai kai kaza, kai kai man jagoranci. To duk gaba ɗaya sai a dogara a ce ai duk shaiɗan ne a asali. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Kai ku saurara mutane da aljannu, bayan an hukumta hukunci, Allah ya yi maku alƙawali, alƙawali na gaskiya, ya ce in kun bi shi ya ba ku rahama. Wa wa'adtukum, ni ni zo ni maku nau alƙawali na ƙarya, ni saba maku. To ƙarshen magana, fala talumuni wa lumu anfusakum, kada ku zarge ni ku zargi kawunan ku. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Har ya kai yana cewa ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiyya inni kafartu bima ashraktumuni min qablu. Yanzu duk wanga abu ni ba ni iya agaza maku, ku ba ku iya agaza ni, agaza mani, da ni da ku mun bani mun lalace. Allah bai aika annaba ba, sadda ni naka kiran ku ga banna, ba malamai na nan suna cewa ku banna ba, ku dawo ga hanyar Allah. To da ya za ku zarge ni? Ni yanzu na butulce abin da kuka danganta man, ba haka yake ba, ƙarya kuka yi, kuma fasikai ne. Shikenan. Dan wani ya ɗauke maka hankali ko ya tsorata ka, ka bi shi ka ba Allah, aikin banza. Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya gaya mana cewa watan bayyawa wani ya zo ya ɗora maka ko ya ja hankalinka, fasta khaffa qaumahu fa'da'uhu innahum kanu qauman fasiqina. Sun ɗauke hankali, ya ɗauke hankalin mutanensa, Fir'aunu kenan, ya tsorata mutanensa, ya firgita mutanensa, fa'ada'uhu, sai sun kai mashi biyayya. Maimakon Allah ce to tunda rudin ku shaidan yayi tsoratar da ku yayi, to ku shiga aljanna, sai Allah ce innahum kanu qauman fasiqina, su ma fasikai ne. Ai Allah ya ce tun nan ne ya la tattabi'u khuduwati shaitan, kada ku bi shace-shacen nan na shaitan. Kuma Allah ya ce fala taghurrannakumul hayatu dunya wala yaghurrannakum billahil garur. Kada ku yarda rayuwar duniya ta ruɗe ku, kuma kada ku yarda mai ruɗin nan shaidan ya ruɗe ku.
To da me kai sake har rana ta zo maka, rana haɗuwa da Allah ta zo baka gyara ba, al'amari ya lalace. To la maqatullahi, zargin da Allah ka yi maku, akbaru min maktikum anfusakum, ya yi zargin da kuka yi makawunanku al'ammarati bisu, kawunanku mai horo da mugun aiki. Wal maqatu, abin da aka ce ma maqatu, ashaddul buguli, mahi tsananin ƙiyayyaki. Mi dalili? Istu da auna ilal imani fatakfuruna. Can duniya ana kiran ku zuwa ga imani kuna kafircewa, ku waɗanda ba musulmi ba. Ai waɗanda ba musulmi ba duk an kira su, ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu. An kira waɗanda Kirista su aji addinin Kiristan nan su dawo su shiga musulunci. Wallahi Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yi bushara wa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'di ismuhu Ahmad. Ya yi bushara da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To Kirista su dawo su shiga addinin musulunci, addinin da ya yadda da Annabi Isa, ya gasganta Annabi Isa, ya sa Isa cikin rusulullahi, manzon nan Allah, suka yi imani da shi. Yahudawa su dawo su shiga addinin musulunci, addinin da ya yarda da Annabi Musa. Sauran maguzawa waɗanda ba musulmi ba su zo su shiga addini na kaɗaita Allah, addinin da ba a yi ma Allah shirka. Duk an kira kowa. Sannan su musulmi an kira su su zo don Allah su gyara aƙidarsu, su zo su je makaranta, su je su nemi ilimin farilla aini. Jama'a, jama'a, ilimin farilla aini wallahi wajibi ne akan kowa. Me aka ce ma farilla aini? Abinda Allah ya azama kowa da kowa. Kaga tun daga tsalki, wankan janaba da haila, har ya zuwa sallah ɗin nan mai abubuwa da yawa. Inna salata khadruha azimu wa babuha khussa biha ulumu, qila haya 12,000 mas'ala mawjudatan fi kutubihim mufassala, qad jama'at daharatul a'la'i alfa bila shakkin wa lam tira'i. Sallah ga mai matsaloli an ce ka je ka koyi sallah. Manzon rahama alaihi salatu wassalamu mun ji ba da wasa ya karɓi sallan nan ba, sai da an ka kira shi aka yi Isra'i yana Makka. Jibrilu ya zo da doki ya ce hau mu je Baitul Maqdisi. Wagga Baitul Maqdisin ga yanzu da aka hannun Yahudawa. Aka je Baitul Maqdisi, yayi sallah masallacin nan mai girma, ya hau sama, mala'iku suka tare shi ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har ta bakwai. Aka wuce can an kai ta tahiya ila mustawan ma hallahu basharun qaddu, har ya kai wurin da ɗan adam bai taɓa sauka wannan wuri ba. An kira ka ne a farlanta maka salloli 50 yini da dare. Fasajada Rasulullahi shakiran lillah. Annabi ya sujada ce Allah na gode, da ni da al'ummata mun gode. Da kai da al'umma ka yini da dare sallah 50, duk minti 20 da wani abu za a tashi a yi sallah. Da ko tafsirin ga da muka yi da an yi minti 20 da wani abu ladan ya yi kira. In ya yi kira, wanda bai da arwalla ya sake arwalla, sannan kuma a dawo. Sannan kuma in an ƙara minti 20 da wani abu kuma a yi wata sallah. Amma Muhammadu Rasulullah Sayyidul Abidina shi sai ce Allah mun gode, muna godiya Allah, muna godiya, za mu ci gaba da ni da al'ummata sallah 50 yini da dare. Ko bacci haka da minti 20 ta ce as-salatu as-salatu tashi. In noma kake as-salatu sallah, in kiwo kake sallah, kana tsaye kana tsaro sallah, komi kake sallah. Sannan Annabi Musa ya bashi shawara, je a rage maka, roƙi Allah har an kai ta ragiya har an ka dawo sallah 5. Annabi Musa ce a'a, je ƙara roƙon Allah a rage. Ce a'a Annabi Musa, na roƙi Allah har na ji kunya. Sannan an ka ce to sallolin ga 5 su ne Allah ya farlanta, tsaya haka nan, amma dai duk guda zan ba ku matsayin sallah 10. Yanzu la'asar da mun kai ɗazu, to matsayin la'asar 10 mun kai. To amma ba nan take ba. Sai Ubangiji ya zo ce fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Bone ya tabbata ga wasu masu sallah.
Waɗanda suna sallah amma wasa raukana suka yi daga sallah, ba su ɗauke ta da kima ba. Wasu aba'us sala, tozartar da sallah suka yi, su yi ko oho da ita. Yan ana bukukuwa, ana harkoki, ana tarurruka, sai a yi ko oho da ita. La'asar rana ta faɗi ba a yi la'asar ba. Wasu kuma ba su sallar, tariku salatu suka yi, sun ce su musulmi ne. In azumin Ramadana ya kama da su aka sallah, da an sha ruwa su ce Allah ga kayan ka nan kuma yanzu sai mun ga dama. Aba'us salata ma salakakum fi saqara qalu lam nakum minal musallina. Kuma sallah ga ita ɗaya a tsakaninka daga kalmar shahada sai sallah, in ba ka sallah ba musulmi kake ba. To amma sai annabi ya ce alaihi salatu wassalam, inda nika son in kai, sai ya ce sallu kama ra'aitumuni usalli. As-su'alu huna ayyuhal ikhwa, hal ra'ayna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam? Man allazi naba ar-rasulu, man allazi yanubu anir rasuli sallallahu alaihi wasallam wa yu'allimuna salata? Tunda mu ba mu ga manzon Allah ba, wa yanzu zai gwada mana da manzon Allah ka sallah? Eh, jahilai o malamai? To sai an ka ce don Allah, har gama ka da Allah akai, don Allah ka tafi makaranta, don Allah ka je ka tambayi malamai, don Allah ka je malamai su gwada maka karatun Fatiha da sura, su karanta maka iqama, su karantar da kai attahiyatu lillahi, su gwada maka yadda aka yi ma annabi salati alaihi salatu wassalamu a tahiyar ƙarshe, salati ibrahimi. Je ka iya sami Allahu liman hamida, don ko shi wani abin da sami Allahu liman hamidahu, wace maka hamidahu yake sami Allahu liman hamida hamida. To amma kuma ka yadda ke yadda Fatiha ba a iya ba, kuma har yanzu an yi girma, an samu mukami, an samu kuɗi, amma ba a iya Fatiha ba. Dan musulmi a ce ya yi Fatiha ya kasa kaiwa, ya yi girman kwabo. Na ga wani shiri da kafar talabijin, ina ji ko Afirka ta mi'a sunanta Afirka, wannan African TV, ina ji tana wani shiri ana bi ga titi ana ba wa Allah karanta mana sura kaza daga titi, sunan shirin. Za ka sha mamaki, wani sadda ka gane shi ya rambaɗo shadda, amma wurin karantawa to ai har yayi ƙoƙari wai da an ka ce ya karanta. Ai yanzu duk irin ga kacici kacici ɗin ga ai mai iya kira ya ma karanta, ai yayi ƙoƙari. Wani ai bai iya buɗe baki, to wani ma takabburanci shi yana da ce a ce mishi karanta mana kaza ko faɗa mana kaza. Allah jama'a yana tambaya, to wai mi muka nihi? Fa aina tazhabun? Wai jama'a ina kun kai? Har yanzu ba a taɓa jira ba manoma idan an kai an ka tasan madamina, ba su jiran sai masu wa'azi sun zo sun yi wa'azi, a wa Allah aje a gyara gona, a wa Allah aje a yi kai biye. Idan aka yi ruwan shikka, manoma ba su jiran masu wa'azi su ce don Allah ku tai ku yi shikka, in ku biɗi iri ku shikka, in kun shikka za ku samu kunwani. Ba su jira. Makiyaya ba su jiran sai an ce don Allah ku je ku yi kiwo mana, ka sayo yar dabba ka kiwata za ka samu. Mai aikin gwamnati bai jira sai an ce ta yi wurin aiki. Hazihi hiya duniya, wannan duniya ga duniya dai ba mai jira. Kowace irin wahala mutum na ɗauka. Yanzu cikin ranar ga ana azumi, yanzu wasu suna kasuwannin da ka ci yau. In ka je yanzu a kasuwanni to suna nan, ka dubi kasuwannin da ka ci yau, muna ranar Litinin, tun daga kasuwar Gusau, kasuwar Ruwan Ɗoruwa, ire-iren garuruwan da Ƙauren na Moda da ina, to fa wasu na can sun baro garuruwansu. In an ce wurin biɗar duniya, mutum na iya halbawa tun daga Gusau har Talatan Mafara wurin kasuwa, wurin biɗar duniya, har kasuwar daji, har Shinkafi, har Giwa, duk yana iya kai, har kasuwar Sheme duk yana zuwa.
Ka ina jin har Kano ana zuwa wurin kasuwanci, har Lagos wurin biɗar duniya. Kuma sannan yanzu a duniya wajen biɗar duniya wurin kos, jama'a don mi aka yin kos? Don a samu mi? A samu ƙarin girma. To yanzu mutum na iya tashi da nan ya gangara wata makaranta, ya iya zuwa Ahmadu Bello University ko Jami'ar Dan Fodiyo ko ina ko ina wurin course don ya samu ƙarin girma. Kai wani hajirgi yana iya hawa ya ta yi. Duk na wannan duniya ce. To lahira ita mi yasa mi kaka jira, mi kika jira? Iyakan magana kenan. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yanke hukunci ya ce kai bal tu'siruna al-hayatad dunya, kai a bari kun dai zaɓi rayuwar duniya, ita kun ce kuna so. Tunda dai kun ƙi yadda ku tai wurin malami, ƙohohin malaman nan buɗe take. Mun sha tambaya, wa hal sami'tum minhumul idraba? Shin ko ka ji yajin aiki ga malaman addini? Ƙohohin su buɗe suke. Wani malami ya yi gaskiya ya ce duk da duniya ta lalace, tabbarkace, son kuɗi yayi yawa, son duniya yayi yawa, to waɗanda sun kahi kowa rahama da jinƙai ga al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ulama'uha, malaman wannan al'umma, tunda za su iya tsayawa su karanta. Ku duba malamai na makarantar allo da makarantar zaure, su ka gina zauren da za a zo a zauna. Malamin makarantar zaure shin hudan ma wani bishi ka biɗo shin hudun. Wallahi azimi na san wani malami, Allah ji kanshi da rahama, na yi karatu gare shi a garin Gusami, wagga Gusami, sunan shi Malam Mande. In ma ba a samu wurin zama ba, shi ka sauka daga a ci ku zo ku zanna, ci a ga ta mal ina ci a cin an ce mu girmama masu zuwa neman ilimi, ku zanna, sai tashi. Na san wata rana ni ci Allah ga ci kai zauna zauna zauna, shi kenan shi ya koma ƙasa. Kuma in kai ya ce sai ka zannawa, ce ba dole in girmama kuma kai ka baro gidanka don neman ilimi. To mu suna koyar da mu cewa irin wuraren da muka zuwa, ɗan abin da Allah ya hore mana ya sanar da mu mu sanar. Jikinmu rawa muka yi ya kai mu tahi. Shi wani zai kallon cewa to mi za ka samu ko mi za a baka? A'a, a tahi haka nan ɗin, saboda kallon mutanen nan sun baro gidajensu, sun zo don karatun nan ne, ba kuɗi kaka ba su ba. Ƙohohin malaman nan buɗe suke. Da ka isko malami ka ce Allah ga ta malam Fatiha ne ka son ka gyara mani, wallahi zai gyara maka. Amma har yanzu akwai mai cewa alhandu, akwai 'yan al'anta, akwai 'yan alaihin gairin magalubi, akwai 'yan gairin mangalubi. Har yanzu wa wanga karni da ake ciki da aka ta ganin karatu da islamiyoyi da har da alkur'ani. La haula wala quwwata illa billah. Wani mahaifi bai gyara karatun ba, rannan sai ce ma 'ya'yan ku zo mu yi sallah. Da ya yi dubara ya dibi wani ya sa shi cikin ɗiyan wanda ya ɗan zan murahiki, sai shiga. Fatiha ba kyau, ƙarshen fatiha gairin mangalubi alaihin walallalina, alaihin walallalina. Wallahi yara wannan ya dibi wannan, wannan ya dibi wannan. To babansu ne. Wasu kasan karambanin su shiga gaba. Ai haka an kai wata sallah wadda wani ya ce da wani babban ɗan siyasa ne, to an zo ƙofar gidan shi waɗanda annan, to da aka tashi sallah shi bai san yayi karatun gaba, bai Nana ba, sai kuma ya tashi ya shiga.
Wallahi cikin mutanen nan da na yi sallah, mutum tara sun ka ce to mu dai har ga Allah ba ta yi ba, saboda daga Fatiha ya yi mugun kure, sun ka koma can sun ka sake sallah. Ran sabbenin sallan nan ba ta yi ba, amma fa sabbenin ne, babba ne. To me yasa babba bai je koyi Fatiha ba? Me zai hana ka in kana ganin kayi girma? Yanzu aka maka Allahu littafin gana Allah, Fatiha ga wadda sai da mala'iku sun karakota, Fatiha ga da annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama Allah bai taba saukar da sura wadda ta kai kamar ta ba, ko da ga annabi Ibrahim da Musa da Isa. Yanzu kai kayi girman ka je ma a koya maka Fatiha. Fatiha kai alƙur'anin wasa ne? In kai kana ɗauka alƙur'anin wasa, Ubangiji subhanahu wata'ala bayan rantsuwar da ya ta yi da alƙur'ani, ƙafuwar ƙur'anil majid, amma sai ce wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Da gaskiya mun ka saukar da littafin nan, da gaskiya littafin nan ya sauka. In kai kana wasa, to yanzu a ce ba ka iya zuwa ka zanna, wai ka faɗi, girman ka ya faɗi. In ka ce ma malam ban iya Fatiha ba koya man, shikenan girman ka ya faɗi. Ko ɗiyanka yau ba su iya koya maka Fatiha da sura. Tun daga shi nan alhamdulillah yanzu gidan kowa akwai makaranci, akwai wanda ya sauka, akwai mahaddacin alkur'ani. Bai wadda Allah ya mana yanzu duk makarantun islami bisa ga ƙoƙarin malamai da nacewan malamai, Allah saka musu da alhairi. Malaman ga da aka zagi in sun ɗaya kuskure a ci masu mutunci, ba haka aka yi ma malaman islamiyya da na allo ba? Da sun yi kuskure a kazzabe su, a ci masu mutunci, a walakantar da su, a yi masu takakka ma. Wai akwai wadda ta yi takakka ta zazzagi malamin. A'a, da ta zazzagi malamin nan bai ce komai ba, sai ta yanka ma malam mari, sai ya kalli mace ce. Ai kuma sai mijin ya hito, don kare na mutane ka bi dan mutane ka abin nan ne. To shi kam yana magana yana yanka ma malami mari, malami ya yanka mashi mari, ya ɗauke shi ya buge ƙasa. To iyaka mu da an ka zo mu sai mun kai taima malami faɗa cewa waye saka ba ka hankuri. Haka mu za mu cewa dole da an ka kawo ƙaliyar mu ba ka hankuri don ya buge ka. Malam matar shi wata mare ni don tana mace ni ƙyale ta, amma shi kuma ya zo. To amma shi kam gaskiya rama ya rama ya kuma ya buge shi. Ya ce kuma duk matsayin da kaka gani kana da shi, to ni kila sai na wuce ka. Haba dami ba a yi ma malamai hankuri dami da an ɗan abin ga malamin ka da kuskure ba laihi in malami ya wuce wuri a je a yi faɗa ma shugaban makaranta. Ba musan malamai suna wuce wuri wurin hukunci. An yi rubuce-rubuce duk an yi magana. Malam Abdullahi Dan Fodiyo in ma magana bugu to cikin Alfara'idul Jalila babi ya keɓance faslun fi ma ya ta'allaku bil arbihim, yadda aka bugun ɗalibai ba a ce a yi jina-jina ba, ba a ce a sauke mashi 20 ba ko a sauke ma yaro 30, ba a ce a kware rigar yaro ba, a duk ba a ce a yi wannan ba. Malam Abdullahi har bugun ba sai da ya faɗi ga yadda aka yi ba, yudrabu fawqa zahri fawqa saubi, a ɗan buga saman baya kuma saman tufa. Duk malamin da ka ce a kware yaro ya kwara taguwa ya buga ko makarantar islamiyya ko ta boko ya saba mu shari'a. Sannan ba dama ita mace a ce a murɗe ta haka, a ina kai ko abu ya lalace. Saman suturar ta za a buge ta, ba a bugu ga huska, duk ba gashi na Malam Abdullahi ya ce ba. Sannan ba a mari, ka yanka ma ɗalibi mari, a'a kar makallahu ka ƙetare iyaka, ba a ce ba. Ba ganin ko matarka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk illar da ta yi maka ko inda an ka ce ka ɗan buge ta, amma ka shaidinka ga ka yadda ka ɗan bugi huskarta. A'a, huskar waga mai tsada. Kun sa akwai masu heciya mari matan mako. Wallahi ko cikin azumin garan nan ne wata ɓoye Allah miskiniya ta isko ni duk nan ya kukumbure, duk huskar ta kukumbure, kuma ciki gare ta wata 7. To nasiha ɗaya za a yi mashi da jawo hankali, saboda wani In an ce ta hizba ko kuma ta je alkali, sakin ta yi kason ma yayi. To yan uwa, wallahi a saurari nasiha gada muka yi, a isar da saƙo. Sallah ba wasa ba ce. A tsaye da sallah, a yi sallah ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi sallah. Malamai su karantar da mutane da manzon Allah ya ka sallah sallallahu alaihi wasallama. Malamai su karantar da mutane a haɗa'ul musallina. Alhamdulillah, ko yanzu mun kalli wasu kurakurai game da abin da ya shahi sallah, har zuwa wajen gyara sahu, wajen masal. To na rubuta wani littafi, kurakuranmu game da sallah da wajabcin gyara su, wasu kurakuranmu game da sallah. Saboda in ka kalli sallar tamu akwai kurakurai har yanzu wurin daidaita sahu. Ku duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk tsakanin sahu da sahu in kun ka ba inda za a sa hannu ka faɗa da ka faɗa, to ba ku tsaye da sahu ba. Amma har yanzu akwai wanda bai so a mace shi, shi wani ɗan gata ne. Amma inda duniya ne ko banki ne wurin biɗa kuɗi, sadda ana wahalar canjin nan bara ne ko mene ne, wannan ya iya bin layi, wannan ana iya mace shi. Inda wurin jefa ƙuri'a ne kuma shi ɗan gashi na kashenin siyasa ne, to kowa zai mace shi ya mace shi. Amma wurin sallah wani da an ɗan mace shi sai wai wani mahaihita ya kai. Kai kana ina sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za su mace junansu hakka tuhawun suna fara mutuwa nan, su sutura suna fara mutuwa nan, amma sai mu yi sahu tsakanin kafa da kafa, wani ya bari ga kafa nan. Kuma annabi rahama alaihi salatu wassalam ya ce duk kun ka kafa shedan zai shiga. In dai tsakaninka da abokin sallah kun ka kawa, to shedan na nan ciki. Jama'a, miya amfanin mu in ba mu iya zuwa makaranta mu koyi sallar gada? A salatu imadu dini, sallar ga ita ce ginshiƙin addini. Wanda ya tsaye da sallah ya tsaye da addini, wanda ya rosa sallah ya rosa addini. Muna ina jama'a, mazanmu da matanmu? Ruku'i ba mu tsaya mun ka koya shi, ruku'in fa koyo akai. Jami'an tsaro in ana fare ta jama'a ba koya masu akai ba. Kai gaban Allah za ka tsayu, ba a iya koya maka ba. Su ko malamai sun koya da sifar tsayuwar da yadda za ka tsaya. To jami'in tsaro koya mashi za a yi tsayuwar da zai yi. To kai gaban Allah kake. Sai da na Usmanu dan Affana radiyallahu anhu, da ya ga mutane sun dan fara nauyin gyara sahu, to nan ne ya sanya 'yan agaji masu aikin Allah da jami'an tsaro ne cewa in an kai iƙama su ci gaba da daidaita sahu. Yana nan bakin waje, sai an ga sahu ya yi tsaf, sai ladan ya hita ya ce istawati sufufu ya amiral mu'minin, duk sahu ta yi daidai ya sarki musulmi. Sannan sai da Usman ya zo ya duba, Allahu akbar. Amma zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umaru, watan da farkon zamanin sayyidina Usmanu, da an ce istawu, za ka ga kowa ya shiga wurin daidaita sawu sufufakum, aqimu sufufakum. To amma wasu sai sun ga dan fara nauyi, to nan ne sai ce a'a, to bari mu sa masu gyarawa. An ce yanzu yana daga alamar fiqihul liman, in ka tabin liman sallah da kaga an gama iqama liman yayi Allahu akbar, to ba faqihin liman ba ne, bai yi da koyo ba, bai yi da iya ba, lasin din shi bai Nana ba, ko kuma lasin din jabu ne. Amma ya aka gane fiqihul liman? Ya waiwayo ce a daidaita sahu, jama'a a daidaita, ku gyara. To na ya nuna liman ya sa abin da ya kai shi kenan. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Yan uwa, wallahi wannan tunatarwa ce, kuma ba abu ne wanda za a ji ba a watsar, a'a, manufa don a ji a gyara. Shi ya samu uslubin tafsiri wanda na ɗauka a tafsiru da'awi, ƙarfafa harkar da'awa da gyara. In mun ka kai ga duk wurin da za a yi da'awa da inda za a gyara, shi an manufanmu ƙarfafa janibin gyarawa. Don Allah mu tayi mu gyara. Tunda abin ya kai inda ya kai, bari in yi roƙo don Allah. Don Allah ina roƙon wanda bai iya fatiha ba, bai iya sura ba, bai iya attahiyatu ba, don girman Allah ya koma makaranta. Don Allah hajiya ki koma makaranta, don Allah. Tsofaffi a koma makaranta a nemi gyarawa, ba a tsufa ba ga tsaye da ibada Allah, ba a tsufa ba. Don yanzu komi tsuhonka In ka je inda aka dangwale gwangwale, in ba ka iya sa hannu sai ka dangwala, ga tawada dangwala. Jama'a, duk wannan ga duniya ba ta, amma mu ce ga lahira za mu yi wasa. Allah ba mu ikon gyarawa. Allah ka sa wannan kira ya zan mai amfani. To shine suka ce akabaru, watan lamaqatullahi shine ko akbaru min maqtikum anfusakum istud'auna ila al-imani fatakfuruna. Can duniya ana kiran ku ga imani ku kiya, su kuma musulmi ana kiran su ga gyarawa su ki gyarawa. Mai waƙa ya ce shehu kullum faɗi ya kai sun ƙi shirya. Shehu na ta wa'azi, Shehu Usmanu ya kanihi yana ta wa'azi, amma wasu mutane sai su ba da baya. To Allah ya ce ma shugaban masu wa'azi alaihi salatu wassalam, fa dhakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaidir. Can farko sadda ba a tsaye da daula ba, lasta alaihim bi musaidir. Amma in an tsaye da daula to musaidirin ai an fahimta, ba wai magana yan agaji ba, saboda girman sallah wallahi ana iya shigar da sojoji su sa gyaran sahu. Ai an fahimta ko? Sojoji ma ya kamata suna iya shiga su ci a daidaita sahu. A ina ganin sojoji in sun ci a daidaita sun ka shiga suna a daidaita, ina ganin gyara za a yi. 'Yan sanda za su iya shigo, civil defense da kowa, in an ɗauki sallar yadda take. To amma yanzu tun da sallar a tsarinmu na Najeriya talaka ce, an batta ga hannun musulmi da malamai da sauransu. To 'yan agaji Allah saka musu da alkhairi, su a tsaye a yi ƙoƙari a daidaita sahu, a cika sahu, a daidaita. Kuma yanzu karantar da sunna, Allah saka da alkhairi ga malaman sunna. Sadda sunna ba ta ƙarfafa ba, ba a cika sahu, ba a daidaita, tsayuwar da aka yi babu kyawu. Akwai wani gari, ba zan faɗi garin ba, mun je babban masallacin garin muka yi sallah, babban masallaci Aljami'ul Kabir. Allah gyara, Allah taimaka a gyara. Wallahi sahu wancan yayi can, wancan yayi can, kuma haka an kai sallar. Akwai bawan Allah da mun ka tafi tare da shi a masallacin nan, haka nan an kai. Muna tsammanin illi mai shigo, kuma ana zuwa an kai ikama yadda shikenan. To tun dai daga kiran sallar Allah gyara babu kyau, kuma haka an ka zo an kai ikama. To kuma an kai karatu. To da tawili dai mun ka ɗauki cewa sallar ta yi, tunda a fiƙihu za a ɗauki miyahi sauƙi, tunda limamin dai ya ba kowane haraf abinda dai babu makharijul hurufi misali, babu cika shadda, a cika shadda wurin iyaka na'budu. Don kaga in ka ce iyaka na'budu, kaga ka cire shadda. An fahimta? Fatiha duk ba ta ɗaukar wannan. A dubi fatawoyin Sheikh Ahmad Shisun Mas, Allah ji kanshi, wanda ya tambayi Shehu Usmanu wasu tambayoyi 14, za ka ga ya magana akan waɗannan abubuwa. To ya ce ana kiran ku zuwa ga imani fatakfuruna sai ku ƙi, ko a kira ku zuwa ga gyara addini ku ƙiya ku musulmi. Kaga abin ya zama ɓangare biyu, su kafirai sai su ƙiya gaba ɗaya su ci gaba da kafirci. Fa kafartum billahi wa kazzabtum rusula, to ashadda min maktikum anfusikum al'ana. Wa isarul mudari'i, abinda yasa an ka zaɓi mulari'i liddilalati ala istimrarir rusuli ala dawa, dan nuna shuɗewan manzanni akan kira, wastimrarihim alal kufri, da kuma shuɗewa a shuɗewarsu akan kafirci. Aw maqtillahi yawmal qiyama akbar min maqtikum fihi. Yace qalu rabbana amatta nasnataini.
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Qalu sai suka ce rabbana, kaga an ce qalu kamar an yi saboda za a yi abin, duk abin da zai zo kamar ya zo. Amatta nasnataini, ka kashe mu kashewa biyu. Farko mutum ai matacce ne ko, sai aka raya shi. To waccan kashewar ta farko inda alkhalqi qabla nafi ruhi, mutum matacce ne. Sannan da an ka busa mashi rayuwa, to ba da an ƙiza ajalina, bayan ƙarewa ajalin kowa za a kashe shi. Ita mutuwa ta haukan kowa, tunda Allah jalla jalaluhu ya ce ma shugaban halitta innaka mayyitun wa innahum, Mayyitun, kai za ka rasu, su ma za su mutu. Waɗanda suka yi murnar Muhammadu ya mutu dai mu huta, to su ma za su mutu. In ka yi dariyar mutuwar wani ko ka yi murna, to taka na nan tahe, baka san ran da za ta zo ba. Akwai wani saboda jahilci, wai wani maƙiyin shi ne, wai maƙiyin shi ne da an ka ce ya rasu, har da taɓi, ce wannan ya gangara da shi kenan. Ashe wai shi saura sati guda. Ran nan kawai mota ta yi kulin kulin kubara ta shi kenan niya, sai gashi shi ma ya mutu. Wa wannan kenan niya. To rabbana amatta nasnataini wa ahyaita nasnataini, ka kuma raya mu rayuwa biyu. To fa ataramna bi zunubina, Allah yanzu kam mun yadda da zunubanmu, mun yi laihi, mun yi sakkaci, mun ki gyara addini har mutuwa ta zo. To fa hal ila khurujin min sabilin, Allah ko akwai hanya yanzu ta hita daga wuta? Ai ila nau'in minhu sari'in aw badi'in, ko hanya ta gaugawa ko kuma hanya mai jinkiri. To bari mu ji amsar da Allah zai ba. Zalikum.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
Zalikum, wancananku azabar gada kuke ciki, abinda za a ce masu kenan, bi annahu, ya same ku ne saboda yadda al'amari yake a can duniya, iza du'iyallahu wahdahu, in an kira Allah shi kadai, an ka kadaita Allah mutawahidan aw yuwahhadu wahdahu, ko an ka kadaita shi, fa huzifal fi'lu nan niya wa uqima maqamahu fil haliya, wai alhali iza du'iya Allahu wahdahu kafartu, alhali shi dai kafartun, sai ku kafirce. Amma wa in yushrak bihi, in an kai shirka da Allah, an ka haɗa wani da Allah a cikin tahiyawa ko yankawa ko shar'antawa, tu'minu, sai ku yi imani. To shi yasa wannan abin da ya same ku ya same ku. Fal hukumu, to hukumci lillahi yana ga Allah, la sharika lahu fihi, ba mai tarayya da Allah a cikin hukunci. To wa qad hakama alaikum bil azabi sarmadi, ba a hitar da ku, ba a mai da ku duniya. Allah ya yanke maku hukunci na azaba dawwamamma. Kuma shi Allah nan al'aliyi, shi maɗaukaki ne, an yurar da qada'uhu, wai a iya mai da hukuncin Allah ko wani ya ce to ba a yadda ba. A nan duniya da ne aka wannan, Allah ya ƙyale. Amma ran da duk Allah ya ce yana bi ɗakka ko tsaya maka ran nan ba kana tahiya ba. Sannan ko tankunan yaƙi ake waye da kai saboda tsaro, duk sulken da kasa ran da Ubangiji ya ce shi mala'ikan mutuwa shi bai da sulke, bai da maganin da bai da abin da ba a ganin shi. Shi yasa sai ya faɗa babban rundunar sojoji ya tafi can ciki ya ɗauko, ya iya zuwa ya ɗauko janar, ya iya ɗauke shugaban ƙasa. Ku duba tsaron da aka yi ma shugaban ƙasa. Shi yasa wani soja na gaya mana cewa lokacin rasuwar marigayi shugaban ƙasa Abacha, Allah ji kanshi, ya ce to akwai wani soja da suke su cikin ɓangaren gadi suke tsaro, duk wanda ya zo wurin nan inda aka aje shi, to har lokacin nan nashi ya ƙare ba zai ɗaga ba, ba zai gyangyaɗi ba. In ka isa lunsasa idon ma in ka isa. Ya ce a inda suke. To suna nan sai suka ga ana ta kai a kawo su, kaga ba dama soja na cewa bari in je in gano, in ya ba inda an ka aje shi, shi inda an ka aje shi nan zai tsaya. Sai suka samu labarin shugaban ƙasa wayar shi wannan wanda ba musulmi, sai ce wai menene ka faruwa gidan ga? Sai ce kai shugaban ƙasa mai girma shugaban ƙasa ya rasu, Allah ya karɓe shi. Wannan wanda ba musulmi ce kai Allah ƙarhi gare shi, Allah ƙarhi ashe, Allah da ƙarhi gare shi. Ya yi miyo ce wa ya karɓe shi? Allah ce yadda bi makamai can, yadda bi ce kai to Allah ƙarhi gare shi, ashe Allah ƙarhi gare shi. Shi nan ya ƙara tabbatar da ƙarhin Allah. Kai malai na shi yasa in Allah ya ce a ɗauko ran mutum, shi mala'ikan mutuwa da mahaukacin da a can bisa ga titi, wallahi da karɓo ran shugaban ƙasa, ai duk a faɗin ƙasa dai wanda an kai tsaro shugaban ƙasa, Sai a ce irin shugabannin sojoji, ministan tsaro, ministoci, to gwamnoni ba su ne aka tsaro ba. Wallahi shi mala'ikan mutuwa duk ɗai ne gare shi, babu ruwan shi. Saboda to shi ne a gare ku? To na'urori ba ku da na'urar da za ku kara ku hange shi, balle ku tare shi, ba ku da ita, ba a yi ta ba, ba a yin ta. Ina in lokacin nan ya yi shi kenan, ranar da Khaliku ya so rai yakan tafiya. Da Ubangiji ya ce yau nika son shi, ko shi wane ne, to shi kenan ranar zai tafi. To fal hukmu lillahi al-aliyyi, maɗaukaki, al-kabiri, mai girma ga ikon shi. To fala yakunu azabahu liman kafara bihi illa sarmadan. Don haka duk wanda ya yarda ya kafirce ma Allah, to shi azabar da zai samu sarmadan. Huwa allazi
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب.
Allah ɗin nan huwa allazi, shine wanda yurikum ayatihi, wanda ka gwada maku ayoyinsa mai nuni akan tauhidi, wa sa'ir ma yajibu an yu'lama, da sauran abin da ya wajaba a sani. An fahimta ai banda tauhidi, mai Ahlarin rahimahullahu ya ce, bayan ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi, summa maza, summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi. To da ana magana ma yuslihu bi farda ainihi, me ya fara da shi? Ka ahkamis salati da wadda haratu wa kaza. To da nan da hukuncin mu'amala gaba ɗaya, kasuwanci ka kai, ka san hukuncin Allah ga kasuwanci, aure kahin ka yi shi shine wala yahillu an yaf'ala fi'lan, an yaf'ala fi'lan. Komi aikin da kake, to akwai wanda shari'ar musulunci ta kaso ka zama. Likita kake, to me a ladubban likita ga musulunci? Lauya kake, menene ladubban musulunci? Shikenan a lauya. Ko da karatun ka can da tsarin ka can an yi shi ba tsarin addini ba, a to ai addini a matsayinka na musulmi yanzu addini zai tsara maka ya za ka gudanar da aikin ka na lauya mai zaman kan shi ne. Kaga ka sanya da za ka zauna da za ka yi amana da gaskiya. Lauyan gwamnati ne, ka dai san wanda za a yi ko menene. To ko wani irin abu kake, kana da buƙatar cewa ya za a yi malamai su gaya maka hukuncin shari'ar musulunci. Ya ce wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa, kuma Allah ɗin nan yana saukan maku da arziki daga sama. Menene arziki? Asbabu rizqi din shine kalmadari. Ai ruwa su ne dalilan arziki din, wanda huwa sababu ma'ashikum, shi a dalilin rayuwarku. To ma ya tazakkaru illa man yunibu, ba wanda ka wa'astuwa ya lura da ayoyin Allah in ana wa'azi illa man yunibu, sai mai komawa ga Allah, wanda zai bar inkari ya huskanta ga ayoyin Allah ya yi tunane, lal mu'anidi, amma ba mai tsaurin kai ba. To da wannan kina ayoyi.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
To fa da Allah, ku dai bauta ma Allah, ku kadaita Allah, mukhlisina lahu dina, kuna masu tsalkake addini ga Allah, ya zama babu shirka. Ka yi watsi da shirka da kafirci da sihiri da tsayi, duka aje su malam, ka gyara addininka, ka gyara aƙidarka. Wannan kenan niyya. Shi yasa wannan shine Allah abin da ya kira kenan, walau kare hal kafiruna, ko da kuma kafirai sun ce sun kiya, ƙyale su, bi Allah, ci gaba da bin Allah, ba sai sun yadda ba. To bare ma ka ce wai kana son bin Allah amma wani ka hana ka, wane ne shi? Kalli girman Allah, ai wurin doka Allah. Shi yasa ka ji an ce la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, iyakan magana ta kare. Ba a da'a ga duk wani makhluqin, ko shi wane ne, uba ne ko uwa, shugaba ne, shugaban tsaro ne, kai ko ina ne, miji ne, ba a yi mashi biyayya wajen saba ma alkhaliq. Sadda duk kaga kana iya saba ma Allah ka bi wani don ka daɗaɗa mashi rayuwa, to ka ɗauki yahi Allah. To shi ma mutuwa zai yi, a kwashe shi a sa cikin kyalle a kai a turbiɗe. To ka bi shi ka ba Allah, kaga ka bani ka lalace. Allah tsare mu. Abinda muka faɗi daidai Allah ka ba da lada, kurakuran da na yi Allah ka yahe mana, ka amfanar da mu, ka amfanar da masu saurare da waɗanda za su saurara baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka malamai da alkhairi. Kafin saƙonni da tambayoyi, a madadin wato shugaban kula da sashen hulɗa jama'a na wannan mu'assasa, Malam Yakubu Hayat Latan Mafara, da kuma limamin wannan masallaci, liman Malam Umar Ahmad Ibn Umar Kano ma Abu Abdullah, da dukkanin sauran sassan wannan cibiya ta Sheikh Abdullahi Gwandu, a madadinsu duka suna mika ta'aziyyar su ga iyalan marigayi Malam Suraji Muhammad Rabi'a, wanda Allah subhanahu ta'ala ya karɓi rayuwarsa jiya Lahadi, kuma an riga an gabatar da ainihin zana'izarsa kamar da addinin musulunci ya tanada. Saboda haka muna mika ta'aziyyar mu ga iyalansa da iyayen uwa da sauran dukkanin inda wannan sauti da kewa da kuma majalisar malamai ta ƙasa da sauran dukkanin al'umma musulmi. Allah ka ji kansu da rahama da raya gidansa rayuwa ta addinin musulunci, mu kuma ya kyauta mu idan ta sallamo.
To amin.
Sanarwa daga Malam Yakubu Hayatu Latan Mafara.
To alhamdulillahi, kuma muna amfani da wannan mu yi addu'a ta Allah saka da alkhairi ga 'yan uwa daga garuruwa, daga wurare daban-daban waɗanda suka bugo mana suna yi mana ta'aziyya. To muna karɓawa kuma muna yi ma junanmu gaba ɗaya ta'aziyya bisa ga wannan babban rashi. Allah ka ji kanshi da rahama. Sauran 'yan malamanmu da iyayenmu marasa lahiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai abokin shi kuma babanmu Malam Jelani Sabon Fegi, Allah ka ba shi lafiya. Na'am.
Amin. Sai tambayoyi. Wannan suka ce Allah gafarta malam, don Allah ka yi nasiha ga wasu wato wa da ƙane ne su biyu, ya ce suna matsananciyar gaba har sun hana sauran 'yan uwansu zumunci.
Wa da ƙane suna gaba, kuma gabar tasu hatta kai ga 'ya'yansu suna ƙoƙarin su hana 'ya'ya su yi zumunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaga wannan ya kawo haka, shin rashin sani ne ko son zuciya ne? Na so in tana yiwa su suna iya karantawa. Akwai littahi na illolin gaba a musulunci. Ina ganin gaskiya wani malami ya yi magana, wani malami mai adalci, lokacin da ya karanta wannan littafin na larabci Fatahul Basair, sai ke cewa malam, ban yi tsammanin wani zai karance littafin ga tun harko har ƙarshe ba kuma ya yarda ya ci gaba da gaba. Ya ce ba don ma ga yanzu kana nan ba, kai da ka rubuta littafin kana da rai, da biɗar da za a yi ma littafin gaba ba ya ƙarama ba ce. Saboda an yi bayanin illolin gaba, an fassara na Hausa shi da sunan illolin gaba, shi na larabci adda suna Fatahul Basair fi bayani ilal tahajur wa tadabur. To kila na farko dai mu ce to su ji tsoron Allah, sannan su kusanci malamai, sannan in akwai yadda zai yi a iya bashi littafin in suna iya karantawa, kila su karanta, ko ya je da su a wurin wani malami daga cikin malamin da suke saurare ya yi musu wa'azi su bar wannan bala'i. Sannan mahimunin gaba, ku je ɗiyanku da iyalanku, to hukukun zan mufsidi na fil ardi. Yau kuma in ba a yi hankuri ba, kamar da mun kai bayani cikin wannan littafi, wallahi in ba a yi hankuri ba akwai ɗan uwan da sai ya yi ƙoƙari ya jefa ka cikin gaba saboda sharrin wani da mugun halin wani. To amma sai dai ka yi hankuri. Allah ya ce idfa billati hiya ahsan. In mutum ya yi maka mugun abu ka tunkuɗe, ka yi hankuri. Fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Kuma ko ɗan uwanka yana munana maka ba a ce kai ka munana ba, in ya yanke maka ba a ce ka yanke mashi ba. In ka ga mutum biyu na gaba, to kila sun tai duk daraja guda wajen rashin hankali, amma inda akwai mai hankali guda, shi sai ya aje gaban. Mai risala ce wassalamu ya khuriju, kai mashi sallama, in ya ki ansa gobe kuma kai mashi. Allah sa mu gyara.
Sai tambayar ta biyu ce Allah gafarta malam, don Allah malam muna nema da ka taimaka ka yi mana ƙarin haske dangane da ake fidda zakkar bashi.
Yauwa, kahin maganar zakar bashi, akwai foundation ɗin nan na Salsabil wanda shekaru 2 da sun ka shuɗe suna aiko da gudunmawa wadda aka munan ana aiko mana ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, kuma ana gudanar da wannan ifɗari na ciyar da aka yi. To Allah ya sa ko bana ma dai sun aiko, duk ana ganin sadda aka yin wannan Mutum 100 ne aka ba abinci, amma suna ba su da kati tun da wuri. Wanda ya samu katin sai a kirawo shi ya ɗauki abincin, don in ba haka ba da an yi wasoso. To ba a taɓa wasoso ba, don ba kama zuwa wurin sai an baka katin. Gobe sai a canza wasu. To ko bana ma suna nan an ci gaba da gudanarwa, kuma yana nan ana gudanarwa. Muna cewa Allah saka musu da mafifici alhairi. Allah ya karɓi wannan sadaka tasu da sauran bayin Allah waɗanda sun ka ba da sadaka ciyarwa wadda kwamitin masallaci ka jagoranta, ita ma tana nan ana yi, da waɗanda ka aikowa da abinci daban-daban daban-daban a wannan masallaci, can ma makaranta da dai sauran wurare daban-daban.
Matar gwamna ma ta aiko da abinci na mutum 100 jiya, ko za ci gaba har ƙarshen abin nan.
To yanzu ciyaman na masallaci ka cewa matan mai daraja gwamna jiya ta aiko da abinci na mutum 100, kuma za a ci gaba har ƙarshen azumi.
Na mutum 100 ko ci gaba har ƙarshen.
To Allah saka musu da alheri. Sai a yi kyakkyawan tsarin da waɗanga su unhwana, waɗanga kowane ɓangare, kuma a yi unhwani da maza da mata. Don nan da halarci rabon abincin na Salsabil sai na ga kamar babu mata da yawa. To akwai mata mabukata, akwai uwayen marayu, su ma a zan ba su. To a yi ƙoƙari wajen rabo ɗin nan a kula, waɗanda ka gudanar da aikin kuma amana ce an ka ɗora mana gaba ɗaya. Allah ba mu ikon tsare wannan amana, kuma Allah saka musu da alkhairi.
Amin. Sai mai tambaya akan ya za a yi a hidda zakar bashi.
Zakkar bashi yadda take, shi bashi kashi uku ne. Sai mu hara da bashin da aka bin ka lokacin zakkarka. Yanzu cikin Ramadana kaka hitar da zakka, amma ana bin ka bashi, to ya za ka yi? To bashin kashi biyu ne shi ma. Akwai kayan mutane da ka ɗauko daga kamfani a kantinka ka aza, sai gashi za ka fara ƙirga zakka, to sai ka hitar da kayan da ka anso, shinkafan mutane da menene da menene, sai ka aje ta gehe, sai ka lissafa duk kayan da a gare ka kai. Kaga wannan bashi ne, amma ba za ka sa shi ba, cire kayan za ka yi a lokacin da za ka lissahi. Akwai bashin da ana bin ka, amma kana nan kana biya sannu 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 sannu, ko kuma wa'adin bashin ma bai yi ba na biya, shi ma ba ka la'akari da shi wurin hitar da zakka. Ba ka cewa yanzu ka hitar da kana da miliyan 10 sai ka ce ai akwai wani bashi da nici ina biya duk wata. A'a, wagga miliyan 10 ka yi mata zakka. Shi kuma bashin da kaka bi, wanda kaka bin mutane, shi ma kashi biyu ne. Akwai bashin da jiran ɗaya kaka yi lokaci a kawo, to in za ka yi lissahi wannan ka lissafa da shi wurin fitarwa. Amma akwai bashin da an riƙe maka baka san ranar biya ba. To shi a wurin Imamu Malik, nan mazhaban Malikiya ta yi rangwame, ta ce ka bari sai ka ansa, amma akwai zakka. Sai dai inda zai unhwaninka ga zakka, sai an ka waye gari yanzu miliyan 4 ɗaya gare ka.
Ku yi muna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.